Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan channel nawa na fassarar mafarki da sirruka, wadda a cikinsa nake kawo fassarorin mafarkai da wasu sirruka masu amfani ga ‘yan uwa da abokan arzika. A yau ina so na yi fassara dangane da wannan mafarki na zinari ko azurfa, wadda a cikin wannan bidiyo zan yi bayani daki-daki da kowane ɓangare da abin da mafarkin ya ƙunsa. Don haka sai a ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman idan kuka yi subscribing za ku samu ilimomi da kuma wasu sirruka a kan mafarki da sauran wasu addu'o'i da fa'idoji wanda muke badawa a cikin wannan channel mai albarka. A wasu lokuta mutane sukan tsinci kansu cikin wasu mafarkai wanda sukan iya gane ma'anoninsu, a wasu lokutan kuma ba sa iya gane ma'anonin abin da mafarki ya ƙunsa. A wasu lokutan kuma idan wasu suka kwanta bacci suka yi mafarki, idan suka tashi sai su ji sun manta wannan mafarki ɗin. Don haka idan kuna tare da mu a wannan channel, musamman ma kuka yi subscribing, za mu kawo muku bayanai da kuma hanyoyi da za ka bi domin ka samu ilimi ta musamman a ƙashin kanka, ta yadda za ka dinga gane mafarki da ke da muhimmanci a gare ka, wadda za ka nemi fassararsa da kuma wadda ba za ka nemi fassararsa ba. Sa'annan kuma za mu muku bayani a wannan channel wani lokaci hanyar da za ka bi domin ka tuno da wani mafarki muhimmi wadda ka yi shi, sannan ka tashi bacci ka samu ka mance shi. Za mu taimaka maka da wani hanya wadda za ka tuno da shi. Sa'annan kamun mu shiga cikin wannan fassara na mafarkin zinare, idan yau ne ka ziyarci wannan channel, a taimaka mana a yi mana subscribing, sa'annan a yi mana liking bidiyo, sa'annan kuma za a iya sharing bidiyo zuwa ga wasu wurare da ake ganin abokanai da ‘yan uwa za su iya ƙaruwa da wannan fassara na mafarkin zinare. Mafarki ne wanda yake da abubuwa amfanuwa sosai ga waɗanda suke yin mafarki. Kasancewan wasu sukan ce su ba sa yin mafarki a rayuwarsu. So wannan mun yi ta ne saboda waɗanda sukan yi mafarki su kasa gane ma'anoninsa. Don haka ba zan ɓata lokaci ba, zan shiga cikin bayanai da yadda mafarkin zinari ke kasancewa. Ganin dutsen zinari a mafarki ko kayan adonsa na ɗaya daga cikin nau'ukan ƙarafa da mata suka fi so. Kuma ganin su a cikin mafarki yana sanya farin ciki ga mata sosai. Amma a wata mahanga ta mafarki hakan ba wani abun farin ciki ba ne, kasancewa yana ɗauke da bayanai da dama. Ga wasu mutane yakan iya zama abun farin ciki, wadda kuma ga wasu ba zai zama abun farin ciki ba. Alkhairi ne ganin zinari zalla a mafarki. Dalili, yana nuni da kyawun halin mai mafarki da kyakkyawan zamantakewa da maƙotansa. A wani fassaran kuwa yana nuni da karatowar aure ga wadda bai da aure. Ganin zinari wanda ba a sarrafa shi ba ya fi alkhairi ga mai mafarki. Sai dai kuma shehin malamin nan na mafarki, wato Ibn Sirina, a wani bayani yana nuna zinari ga namiji ba alkhairi ba ne sabida launinsa. Amma idan ya kasance namiji ya mafarki da zinari, yana iya zama ɗaukaka ko samun mulki, amma wanda ba dukiya a ciki, ma'ana ba zai samu dukiya ba a wannan mulki. Fassarar mafarki mutum ya ga yana narka zinari a cikin mafarkinsa yana nuna Wannan mai mafarki ɗin yana yawan ƙarya ko kuma zai zama maƙaryaci a cikin jama'a, sa'annan kuma zai yi baƙin jini sosai. Amma kuma idan mutum ya gani a mafarkinsa ya ga sarkan wuya na zinare ko na azurfa, wannan mafarki nashi yana nuna mutum wannan mai mafarki ɗin zai samu shaida mai kyau a cikin jama'a ko cikin al'umma. Mafarkin zinare ga macen da ba ta da aure, wannan mafarki nata yana nunawa nan ba da jimawa ba za ta samu miji ta yi aure ko kuma za a yi aurenta nan ba da jimawa ba. Musamman ta yi mafarki ta ga zobe ko ɗanyen dutsen zinari wanda ba a narka shi ba, to wannan za ta samu alkhairi sosai. Haka nan a wasu ɓangarori na mafarkai wadda mukan tsinta wani lokaci, kasancewa mutum idan ya kwanta bacci yakan yi mafarki nau'i daban-daban. Idan macen da ba ta da aure sa'annan ta kwanta ta yi mafarki an ba ta sarka ta zinari, to wannan yana nuna cewa za ta samu farin ciki da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Haka ma dai idan ta yi mafarki ta ga wani mutum wanda ta sani ya ba ta kyautan zinari, to wannan yana nunawa cewa za ta samu wani canji mai kyau a cikin rayuwanta. Ma'ana idan ta kasance tana cikin wani mawuyacin hali sai ta mafarki wani ya ba ta zinari a mafarki, to wannan za ta samu canji ko sauyi a cikin rayuwanta. Idan tana cikin ƙunci za ta koma walwala. Haka kuma idan ya kasance mahaifinta ne ya miƙa mata wannan zinarin ɗin, hakan yana nunawa za ta aiwatar da wani aikin da za ta samu abin yabawa a dalilin wannan aiki ɗin. Haka kuma a ɓangaren matan aure, idan ta yi mafarki ta karɓi sarka na zinari ko kuma ta karɓi zinari kyauta, wannan yana nunawa cewa za ta samu ciki nan ba da jimawa ba. Haka nan matar da take da ciki sai ta yi mafarki ta sanya sarka na zinari a wuyanta, hakan yana nuna cewa wannan cikin nata za ta haifi 'ya mace. Idan kuma ta kasance ta yi mafarki da ta sanya sarka, zobe ta zinari a yatsanta, wannan yana nuna cewa za ta haifi ɗa namiji. Haka nan idan matan aure ta gani sarka ta zinari ba tare da ta sa shi ba, wannan yana nunawa za ta samu ci gaba da kwanciyar hankali a cikin zamantakewanta na aurenta. A cikin wannan bayanai da nake yi a cikin wannan fassara na mafarki da zinari, an fi siffanta mata, duk da cewa akwai ɓangarorin maza, amma idan ba ku manta ba, a farkon wannan bidiyo shehin malami ya yi bayani cewa mafarki da zinari ga ɗa namiji abu ne wanda ba alkhairi ba, bai cika zama alkhairi sosai ba. To ga mata abu ne wanda ya danganci ɓangare na mata, wato kayan alatu na ado. Shi ya sa bayanan ma ya fi yawa ta ɓangaren su, amma ga ɓangaren namiji bai da yawa sosai. Don haka 'yan uwa, a yi subscribing channel domin samun ilmomi dangane da abubuwa da suka shafi mafarkai da sauran sirruka da addu'o'i da za a iya amfani da su domin samun mafita a rayuwa na yau da kullum. Duk amma mutumin da ya ga gidansa ya zama na zinari, ma'ana mutum sai mafarki gidansa gaba ɗaya an yi masa gini da zinari, wannan yana nuna gargaɗi ne da wani mummunan al'amari wanda zai iya shafan gidansa, kamar gobara da makamantan wasu cutarwa haka. Allah ya kiyaye. Amma idan mutum ya gani yana riƙe da ɗanyar zinare Ma'ana dutsen zinari wanda ba a sarrafa shi zuwa wani abu ba. Hakan yana nuna cewa zai samu nasara a kan wasu abubuwa na rayuwa, sannan kuma zai samu ci gaba da kwanciyar hankali mai yawa. Mafarki abu ne wanda a wasu lokutan sukan zama gaskiya, a wasu lokutan kuma ba sa cika zama gaskiya. Kamar yadda muka saba faɗa a wannan channel cewa akwai lokutan da mafarki kan iya zama gaskiya da lokutan da ba sa iya zama gaskiya. Dole ne a yi duba da irin waɗannan lokuta, kamar tsakiyar dare da bayan sallar asubahi ko kuma lokutan baccin rana da kuma lokacin zafi. Waɗannan lokutan akan iya samun mafarki ya zama gaskiya, saɓanin lokacin sanyi ko lokacin da ake aiwatar da wani aiki muhimmi kamar ayyukan ibada, kamar lokacin sallah. Yin mafarki a wannan lokacin baya zama gaskiya. Haka nan farkon dare mafarki bai cika zama gaskiya ba. Don haka a riƙa duba da irin wannan lokuta, ta nan ne mutum zai tabbatar da muhimmin mafarkinsa, muhimmanci mafarkinsa. Don haka 'yan uwa, a duk lokacin da kake mafarki kuma ya zamana cewa lokaci ne na yin sallah ibada, ma'ana ana sallah kuma a wannan lokaci ka kai wannan mafarki ɗin, to wannan mafarki naka bai da makama, domin yakan iya kasancewa shaiɗan ne yake shagaltar da ruhinka zuwa ga barin yin ibada. Don haka 'yan uwa, a yi subscribing wannan channel kamar yadda nake faɗa, domin a samu ilmomi da abubuwa da muke kawowa domin mu taimaka wa 'yan uwa da abokan arzika dangane da abubuwa da yake kullewa 'yan uwanmu kai, dangane da wasu ilmomi na mafarkai da kuma sirruka da muke badawa a wannan channel.